بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. سورة الحاقة مكية و52 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wataala da ya raya mu zuwa wannan lokaci mai albarka, lokacin da muke karanta Qur'ani mu fassara gwargwadon fahimta. Yau muna 11 ga watan Ramadana, wanda ya daidai da a 27 ga watan 5 2018. Subhanahu wataala ke gaya mana cewa wa zallalna alaikumul gamama, sai muka yi muku inuwa da girgije. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Ka san a lokacin da Allah yake ce da su faqatulu anfusakum ɗin nan, ku kashe kawukanku, shi ne suka ce, to ya za mu yi wanda ya za a yi ka ce kana ganin dan uwanka ka kashe shi, ya za a yi haka? Sai subhanahu wataala sai ya yi musu, wato sai ya musu inuwa da girgije, sai ya zamanto ba mai ganin wannan, wannan ma bai ganin wannan. Shi kenan suka kama kashe junansu. Subhanahu wataala ke gaya mana cewa wa anzalna alaikumul manna wassalwa, sannan mun saukar muku da darban zuma da soyayyin tattabaru. Kaga a lokacin su ba ruwansu da noma yadda muke ɗin nan, saboda Allah madaukakin sarki duk in ya yi musu wannan, bayan ya ba su ni'ima irin wannan, sai su kafirce, ya koma ya yafe musu, ya kuma turo musu wani ni'iman su kafirce, ya koma ya yafe musu. Haka dai subhanahu wataala sai sanya musu darban zuma da soyayyin tsuntsaye, ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗa abin da muka azurta muku. Allah ya ce wa ma zalamuna, mu ba mu zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai su suke zaluntan kansu, su Yahuda wannan. Subhanahu wataala ke gaya mana wa iz qulna da kulu hadhihi alqaryata, a lokacin da muke ce da su ku shiga wannan alƙarya, wato shine Ariha, ana cewa alƙarya din Ariha. Subhanahu wataala ke gaya mana cewa ku shiga, fakulu minha haisu shi'tum, ku ci duk abin da kuka ga dama, ragadan a yalwace, wadkhulul baba, amma kun zo za ku shiga kofan garin sujjadan, ku tabbatar kun sun kai da kai. Sannan wa qulu hittatun, hitta ɗin nan ma'ana ku ce Allah muna roƙonka ka saryar mana da zunuban da muka yi, shine hitta. Da suka zo kuma sai suka canja hitta din, sai suka mai da shi alkama, sai suna kiran alkama. In sun zo za su sun da kansu, sai suna kiran alkama. Na gafir lakum, za mu gafarta muku khadayakum, kurakuranku, wa sanazidul muhsinin, sannan kuma za mu ƙara lada wa masu kyautatawa.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa fa badala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Su wayannan azzalumai kafirai, fa baddala ya suka musanya qawlan magana ghayra allazi qila lahum, ba magana da aka ce su yi ba. Fa anzalna, sai muka saukar alal ladzina zalamu akan wayannan azzalumai rijizan, wato tsawa, minan sama'i daga sama, sannan bima kanu yafsukun, saboda fasikancin da suka zama suna yi, sakamakon kenan. Allah ya ce wa izistasqa Musa liqaumihi, a lokacin da Musa ya bidi a shayar da jama'ansa, fa kulna muka ce da annabi Musa idrib bi asakal hajar, ka bigi dutsen nan da sandanka, fanfajarat min husnata asharta aina, sannan za ta gudana, za a samu mabubbugan ruwa har wajen guda 12. Qad alima kullu unasin masharabahum, kowane shugaban kabila, ma'ana kabila kabila na Yahudawa din, wato su wajen 12, kowanne daga cikinsu za ta samu yadda za ta rinka shan ruwa. Shi kenan magana ya kare. Allah ya ce qad alima kullu unasin, dukkan mutanen da suke cikin wannan kabilu na bani Isra'ila da ta san mashrabahum, wajen shan ruwanta. Allah ya ce kulu ku ci, washrabu ku sha, min rizqillah, daga arzikin Allah, amma sharadi wala ta asau, kar ku yi fasadi, fil ardi, a bayan ƙasa, mufsidina, kuna masu barna.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa wa iz qultum ya Musa, wa iz qultum, lokacin da kuka ce ya Musa, ya Musa, kaga su wannan bani Isra'ilan sai suka ce wa Musa lan nasbira ala ta'amin wahid, ba za mu haƙura da abinci guda ɗaya ba. Kar ku manta fa a baya an ba su darban zuma kawai, in gaji kwaɗayi kawai sai a baka, sai ka ci ka ci tsuntsaye ka sha zuma kawai, ba ruwanka da maganan sai an yi noma, ba ruwansu da noma, ba ruwansu da maganan zuwa kasuwa, ba ruwansu da maganan me za mu ci. O'o, ga darban zuma malam, sannan kuma ga nama na tsuntsaye malam. Sai ya zamanto daga baya kuma sun zo kuma sun ce su gaskiya ba za su haƙuri, ba za su iya haƙuri da abinci guda ɗaya ba. Su kenan kullum shan zuma da cin nama, su gaskiya ba zai yiwu ba. Saboda haka bayan wannan kuma gashi Allah ya sa annabi Musa ya bigi dutse, dutsen nan aka samu hanyoyin ruwa, sannan bayan haka ruwan nan ya zamanto suna sha. To daga nan Allah madaukakin sarki yake gaya mana cewa wa iz qultum ya Musa, yayin da kuka ce ya Musa lan nasbira, ba za mu taɓa yin haƙuri ba, ala ta'amin wahid, akan abinci guda ɗaya. Fadu lana rabbaka, ka roki mana ubangijinka, ya kuri lana mimma tumbitul ardu, sannan ya fitar mana da abin da ƙasa take bunkulo da shi, ma'ana abin da ke turo ƙasa sannan abinci ya fito. Mu ta ƙasa yanzu muke so mu ci, kuma magana a sauka mana da darban zuma ta sama, ga soyayyen tsuntsaye ta sama, mu ci mu sha zuma, yanzu ba shi ne muke so ba, a bullo mana da abin da za mu ci ta ƙasa. Shikenan sai suka ce min bakaliha, daga ganyenta, wa qissaiha, da dumanta, wa fumiha, da alkamanta, wa adasiha, da wakenta, wa basaliha, da albasanta. Kaji har ma suke maganan irin nau'in nau'in abin da suke so ya bunkulo daga ƙasa sannan su rinka ci. Kuma suka ce su ba za su iya haƙuri da irin wannan abincin ba, abinci guda ɗaya su shi kullum shi kenan abinci guda ɗaya shi kenan. Sai su abin da suke so Kawai ya rinka tsira daga ƙasa, kawai suna ci. So subhanahu wa ta'ala ke gaya, kuma bayan sun faɗi wannan har ma suke zaɓen irin abubuwan da za su rinka ci. Subhanahu wa ta'ala ke gaya zai rinka tsira, zai rinka tsira kai. Kala Annabi Musa ya ce, atastabdiluna, yanzu za ku canja allazi huwa adna, wanda yake kaskantacce mafi kaskanci, da billazi huwa khair, da abin da yafi alhairi. Sai kuka ce wai dole a yi muku abin da zai rinka bullowa a cikin ƙasa, ku sha wahalan nomewa, ku sha wahalan gyarawa, ku sha wahalan girbewa da yankewa da sussukewa, sannan ku zo ku ci. Wannan ai kaskanci ne. Shi ne Annabi Musa yake cewa, kala Annabi Musa ya ce, atastabdiluna, yanzu za ku musanya allazi huwa adna, wanda yake shine mafi kaskanci, billazi huwa khair, da abin da yafi alhairi. Eh, haba, shi ganin ibidu Misra, tun da haka ne yanzu ku bar Ariha ku koma Misra, can inda Fir'auna ya zauna ya yi ta zaluntan kuɗin nan, to ku sauka ku je Misra, ku je can Misra kawai, a can ne za a yi muku yadda kuke so. Shi kenan ku suka taso suka dawo Misra din. Kaji ba? Saboda haka Allah ke gaya mana cewa fa inna lakum ma sa'altum, duk abin da kuka roƙa ɗin nan akwai a Misra, za a yi muku shi. Wa duribat alaihim zillatu, sai ku aka sanya musu kaskanci, wal maskana, da kuma talauci, tunda abin da suka zaba kenan. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, sai suka dawo kuma suna fishi da Allah. Zalika bi annahum, domin cewa su kanu sun kasance yakfuruna bi ayatin lahi, suna kafircewa da ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi haqqi, suna kashe annabawa ba tare da annabawan sun musu komai ba. Kaga su suka kashe Annabi Hayai, su suka kashe Zakariya, annabawa da dama wanda suka kashe. Saboda haka har yanzu irin wayannan Yahudawa muna da irinsu. Akwai baƙaƙen Yahudawa, akwai fararen Yahudawa. Don saboda me? Wannan wa'azi da ake gabatarwa su ba sa so, sun fi son a bar mutane a cikin bata har su je su shiga jahannama. Kullum za a yi wa'azi ba sa so. Yanzu wani idan an ce jin wa'azi zai yi, ko na minti 2 ba zai ji ba, bai da wannan lokacin. Kuma ko da ka kunna masa sai ga kawai yana gyangyaɗi, kuma da gaske bacci yake yi, bai so ya ji, bai da lokacin jin wa'azin. Amma da za a kunna masa kiɗa, yawwa, to tunda kiɗa ne sai ya yi ta ji. Shine abin tausayi. Allah madaukakin sarki yake gaya mana cewa wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi haqqi, sai zama suna kashe annaba ba tare da wani haƙƙi ba. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sawa zalika kasancewansu a wannan hali bima asaw, saboda sun saba, wa kanu ya'taduna, sun kasance suna ƙetare haddi su Banu Isra'ila.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa innal ladzina amanu, amma ka sani wa'inda suka yi imani, wallazina hadu, da wa'inda suka yi yahudanci, wan nasara, da nasara, wasabi'ina, da kuma sabi'ai, wato irin masu bautan wutan nan. Subhanahu wa ta'ala ce man amana billahi, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhiri, ya yi imani da ranan ƙarshe, shine tayin kiyama, wa amila salihan, ba wai imani a zauna kawai ba ne, a'a, imani da kuma aiki. Idan ka yi imani to sai ka yi aiki, aikin kuma ya zama aiki mai kyau, shine wa amila salihan, kuma ya aiki mai kyau, falahum ajruhum inda rabbihim, ladan su na wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, ba tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, ba bakin ciki tattare da su. Wato wala khawfun alaihim ɗin nan ma'ana abin da za su fuskanta ba su da wani tsoro. Don lokacin da aka zo za a zare ranka, a wannan lokacin ne mala'iku suke gaya maka Allah ta kafu wala tahzanu wa qala allazina kafaru rabbana arina allazina.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Allah Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana, wa qala allazina kafaru, kafirai ran gobe kiyama za su faɗa a filin kiyama, rabbana arinal lazaini, ya Ubangiji ka gwada mana wa'annan da adallana min aljinni wal insi, wa'anda suka batar da mu, akwai aljanu a ciki, akwai mutane a ciki, naj'aluhuma tahta aqdamina, za mu sanya su ƙarƙashin digadiganmu, liyakuna min al-asfalina, dan su kasance daga cikin kaskantattu. Ka gani, ran gobe kiyama kafirai idan suka ga bala'i su za su yi wannan maganar. Saboda haka me? Saboda sun ga azaba karara. Ka san a nan kafirai abin da ya hana su musulunta, yawancinsu wato shugabanninsu manya-manya su ne suka hana su musulunta. Saboda me? Suna ba su kuɗi. Saboda me? Suna zama musu ayyukan yi. Kuma abin takaici, har ana samun wani musulmi ma yakan yi ridda ya je ya fara cikinsu. Wai don me? Wai za su ba shi mata. Akan cewa mu ba mu da matan da za mu baka. Wai don me? Don shi bayi da aikin yi, zai je za su sama masa aiki. To ina ce da yanzu ka sama maka aiki, sai ka yi ƙoƙari kuma su sama maka lasisi na kar ka mutu. Ko ba shi kenan ba? Eh, idan kuwa ba za su sama maka lasisin kar ka mutu ba, to kar ka je cikin su, ka dawo. Duk abin da kake so za mu maka. In mun kasa yi maka ma, ka zo ka yi ta sallah kana karanta Qur'ani, Allah zai yi maka. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa innal ladzina qalu, sannan wa'inda suka ce rabbuna Allah, Ubangijinmu Allah, sun mastaqamu, sai suka tsaya akan wannan magana. Duk abin da ya same su sai su ce Allah ne. In sun samu alhairi su ce Allah, in sun samu jarrabawa na matsalar rayuwa su ce Allah, idan farin ciki ya same su su ce Allah, idan bakin ciki ya same su su ce Allah. Duk wani damuwarsu sukan ce Allah ne zai musu. Wannan Allah yake magana. Sun mastaqamu, ya suka tsaya akan Allah ne yake da komai da komai, kuma Allah ne zai musu komai. Allah ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ikatu. Ranan da za su bar duniya, Allah ya ce mala'iku ne za su sauka, wato za su yi rakiya lokacin da za a zo a ɗauki ranka, lokacin da za su zo za su kewaye gawanka, za su zo da wani turare daga gidan aljanna mai kanshi, sannan kuma suna maka albishir. Abin da za su rinka gaya maka suna cewa Allah ta khafu wa la tahzanu, kar ka ji tsoro, kar ka yi bakin ciki, kar ka ji tsoro. Fitan ran da za a yi maka yanzu nan babu abin da zai faru, ba za ka ji zafi ba, za a maka da sauƙi. Sannan kuma kar ka ji tsoro a kabarinka, babu abin da zai faru da kai sai alhairi. Hasali ma za a buɗe maka daga kabarin sai ka ga masaukinka a gidan aljanna. Bayan wannan za a buɗe kabarinka a yalwata shi, ƙanshin gidan aljanna yana bugowa, kana jin ƙanshin. Saboda haka har zuwa tayin kiyama. Daga nan kuma Allah madaukakin sarki yake gaya mana, suna ce wala tahzanu, kada ka yi bakin ciki, wala tahzanu, kada ka yi bakin ciki. Mai bakin cikin? Bakin cikin abin da za ka bari a baya na game da 'ya'yanka. Ka san idan mutum ya zo barin duniya babu abin da ke duba irin 'ya'yansa, saboda yanayin zumunta na yanzu za ga wanka uwa ɗaya uba ɗaya, amma a baki ne uwa ɗaya uba ɗaya, a ganin ido ne uwa ɗaya uba ɗaya, don yana ganin ka ne. Kana mutuwa ko kuma kai ko unguwa ka tafi ko ka yi tafiya baka gari, idan ya zo ga 'ya'yanka suna abin da bai kamata ba, ba ruwansa. Halin da muke ciki kenan yawancinmu. Tafiya fa da za ka yi ka tafi wani gari, kaninka ko wanka zai zo ya ga uwanku ɗaya ubanku ɗaya ba, zai zo ya ga 'ya'yanka suna abin da bai kamata ba, tun da dai ba shi ya haifa ba a ganinsa, to ba ruwansa, sai ya wuce. Amma ga yana faɗa wa 'ya'yanka, to yana ganin idonka ne. Halin da yanzu muke ciki kenan. Saboda haka duk wani wanda ya san ya haihu, ya yi tsayuwan daka, ya yi abubuwa uku wa 'ya'yansa. Na farko, ka dage da yi musu addu'an Allah ya shiryar da su, ya musu albarka. Na biyu, ka musu tarbiyyar addinin musulunci sosai. Na uku, ka ba su ilimin addini da ilimin sana'a kafin ka mutu. Saboda yanzu babu zumunta, zumunta ya yi siriri. Ka san da wannan. Wanka da kake gani wai ko zai riƙe 'ya'yan kankan in baka nan, ba zai riƙe su ba, ka sani ba, sai in an yi sa'a sosai. Sannan bayan wannan, idan ka faɗi ka mutu, wannan ƙani naka ko wanka ba ruwansa da ɗanka, ba ruwansa da shi.
Sai kuma kai ƙarshen ta ma idan babu wasu tsayayyu, dukiyan da ka mutu ka bari sai ya ce ai dukiyan ɗan uwansa ne, sai ya hau kai, sai ya kwashe dukiyan, sai ya gina ‘ya'yansa wanda ya haifa, ya bar ‘ya'yanka marayu su tagayyara. Wai mu musulmai muke wannan zaluncin. Kai ka ce ba a yi kusan tayin kiyama ba? To gaskiyar magana an yi kusan tayin kiyama. To da wannan mala'ikun nan za su zo suna gaya maka Allah ta kafu, kada ku ji tsoro, wala ta zanu, kada ku yi bakin ciki. Ma'ana kai da ajalinka ya zo yanzu yanzu, kar ka ji tsoro kuma kar ka yi bakin ciki. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Suna maka albishir cewa ka kwantar da hankalinka, kai dan aljanna ne. Aljannan da Allah ya alkawari zai ba wa bayinsa kana daga ciki. Domin me? Mun ga sunanka a cikin wayanda yake yan aljanna, mun ga sunanka. Dalili abin da ya jawo masa shiga aljannan nan shine innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wanda suka ce Allah shine ubangijinsu kuma suka tsaya akan Allah ne zai musu komai da komai. Idan sun samu Allah, in sun rasa Allah, in wani bala'i ya same su Allah, in alhairi suka samu Allah, komai nasu Allah ne. Kai bayin Allah magabata ko tafiya yake yi, idan takalminsa ya tsinke sai ya daga hancin takalmin sai ya ce Ubangiji Allah ina roƙonka, takalmi na ya tsinke, Allah ka ɗinka mini. Komai sai ya ce Allah ya masa. To abin da ake nema kenan mu kasance mu musulmai, komai mu ce Allah ya yi mana. Subhanahu wataala ke gaya mana cewa sannan suna musu albishir wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Suna ce nahnu awliya'ukum, mu mala'ikun nan mu ne masoyanku fil hayati duniya, a rayuwar duniya. Ko da ka tafi ‘ya'yanka da ka bari, mu mala'iku muna nan, tunda ba yanzu za mu mutu ba, za mu kula maka da yaranka. Duk wani abin da zai cutar da su, da izinin Allah mu za mu yi ƙoƙari iya ƙoƙarinmu mu ga mun kare su. Jama'a kun ga riban dogara ga Allah. Ku ji ba alheri malam, za ka mutu ne ba, mala'iku sun ce suna ce maka gaba babu komai, bayanka da za ka bar ‘ya'yanka ma bayanka babu komai, babu abin da zai faru da ‘ya'yanka. Ka gani? Saboda me? Saboda tawakkali da Allah subhanahu wataala ke gaya mana cewa suna ce nanu awliya'ukum bil hayati dunya wa fil akhirah. Sannan mu ne masoyan kuma a ranar lahira. Yadda muke masoyan ku a nan duniya, za mu kula muku da 'ya'yanku. Sannan muna nan masoyanku ran gobe kiyama za mu yi muku rakiya har ku shiga aljanna. Kaga wannan babu abin da ya jawo wannan illa tawakkali, dogara ga Allah subhanahu wataala ke gaya mana cewa walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Sannan abin da ke kuke sha'awarsa akwai a gidan aljanna an tanada muku. Sannan abin da kuke kiraya, Allah ba mu jannatul firdausi, Allah ba mu jannatul firdausi, duka dai gaba ɗaya na nan a gidan aljanna. Allah ya ce nuzulan min gafurir rahim.
نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Yan wa musulmai, ko za ku iya tunawa kwanan nan akwai wata mata da ta zo da yaro, muka roƙi a taimake ta saboda jinyan da ɗanta yake fama ciki. Sai ƙarairayi ake bugo waya ana ta mata ƙarya, wannan ya ce ki ba da lamban akawun, za a ba da kaza, a ba da kaza, za a ba da kaza. Malam mai kyamara juya don Allah ka nuna wa duniya wannan yaro. Wai ba musulmai ne a Najeriya nan? Wai ba masu kuɗi ne masu imani a Najeriya nan? Ko so kuke he yaron nan ya mutu bukatan ku ya biya ku masu kuɗi? Fi sabilillahi, ba masu kuɗi ne a duniyan nan kan? Eh, mun roƙi jihar Bauchi ba kokobo, mun roƙi Gombe ba kokobo, mun roƙi Adamawa ba kokobo. Wai sai munafukai ne suke bugo waya suna yaudaranta. Wai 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 menene, wai waye zai ba da kuɗi kaza, bai ba da, duba yaro kuna shirin zai mutu, sai ya mutu buƙatar ku tafiya. Duk wanda ya ji wannan sako bai kawo gudumawa ba, tasu zai hada su da Allah. Yawwa, tasu zai hada ku da Allah. Kuma duk wanda ya fake da jinyan wannan yaro ya ci kwabo, sai Allah ya tona mar asiri. Ehe, sai Allah ya tona masa asiri. Ku duba yaro yana shirin zai mutu, an rasa wanda zai yi jinyansa. Wani irin rayuwa ne muke ciki irin wannan masifa? Kun fi zo ne wato da gidan rawa ne, ko wajen gwangwajewa, ko wajen cashewa, ko wajen iskanci. Kai Allah ya sauke, a kai shi, a kai shi, a kai shi. Allah zo zo ki bayani wani hali yake ciki, nawa kika samu?
Na zo bayan kwana 5 da ya wuce na kawo wannan yaro neman taimakon gudumawan jinyansa.
Amma har yanzu ban samu ko sisi ba. Sai dai ana kira na a waya a ce in turo da namban akawun da a turo mun. Mutane sun kai huɗu zuwa biyar, har yanzu ban samu ko sisi ba. Yanzu yau haka ana shirin koran mu a asibitin mu koma gida. To bayan Allah, ina koma gida da wannan yaro, wani hali zai shiga da shi? An san dai sauƙi na Allah ne, amma Allah ce tashi in taimake ka. Bana da abin da dan yi jinyar shi, bani kuma da kaddaran da dan daga in sayar in yi jinyar shi. Shine nake roƙon bayan Allah masu hali wanda Allah ya hore musu da su taimaka min da wannan yaron.
Mana wato 08104641734, lambar wayar kenan, malam.
Allah ya ba da ikon taimakawa. Sannan wannan unguwa na Gwabba, wannan unguwa na Gwabba akwai matasan Ahlus Sunna wanda suka kawo mana ziyara a wannan waje mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda wannan mai karatu shine shugaban jagoran wannan tafiya namu, to shine muka zo mu ziyarci malam. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Dan gaskiya tun ina zaune a Zaria mukan kama Globe FM muna sauraron malam sosai sosai, kuma har Allah ya yi dawowa na. Saboda haka Allah ya saka wa malam da aljanna. Su ma malam ran nan na ji shi yana magana akan yan ƙwallo, gashi kuma tara jama'a jingim a nan gurin. Allah ya sa ba dan ƙwallo, Allah ya sa babu mai kallon ƙwallo. Saboda haka kamar yadda malam yake wannan, ina son malam ya taimake mu ya ci gaba da jawo hankali akan yara da matasa akan neman ilimi, su daure su riƙa zuwa karatu addinin da Allah ya halitta. Wa man khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta masa. To ilimin bautan Allah ne zaka je ka nema. Sannan mun tsinci kanmu akan lalacewan tarbiyya. Saboda haka muna so malam da Allah ya taimake mu yayi nasiha akan abin da yake faruwa a cikin anguwanni, Kaga matasa sun ɗauko jarka cikin dare suna buga ganga, suna tayar da hankalin bayan Allah. Wani lokacin yana sallah, wani lokacin yana karanta Alkur'ani, amma haka za su tada hayaniya. Abin gaskiyar magana muna son malam da Allah ya daure mana haka, ya yi mana jawabi akan haka. Yauwa, masu buga goro ƙwarai da gaske. Saboda haka malaminmu ne sosai. Saboda haka yan uwa, Allah ya saka wa malam da aljanna, Allah ya taimake shi, kuma Allah ya ƙara sa shi ya tabbe ƙara dagewa da jajircewa akan karantar da mu da yaran mu da matan mu ma da suke cikin gidaje. Dan idan lokacin yamma yayi gidaje an dinga ina rediyo, ina rediyo, shi yasa dalilin malam ma batir dole ya tsada. Saboda haka Allah ya saka wa malam da aljanna, Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya saka da aljanna. Wannan tawaga ne na matasan Gwabba, ga kuma shugaban mu a nan Malam Abakar, kuma ƙarƙashin jagorancin makara, sannan kuma da makarantar Madrasatu Sheikh Dahiru Mai Saje daga Gwabba, ita ma da kuma jagorancin malam. Mu ne muka ziyarci wannan malam a wajen wannan tafsir. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ba da lada.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ala gafarta malam. Musa Barau Beni yana wato yana so a sa shi addu'a bisa karatun da yake yi. Ya ce ga sadakan ₦100 a bawa malam fi sabilillah.
Allah ya sa masa, Allah ya sa masa albarka.
Ala gafarta malam, Maman Faruk ta ce ɗanta ya nisa a karatun addini, amma har yanzu yana fitsarin kwance. Shine take neman addu'a a gurin malam da 'yan amin.
Allah ya yi masa, Allah ya ba shi lafiya.
Malam, wani matashi Musa da ke garin Ringim a ƙaramar hukumar Ganjuwa yana neman addu'a bisa aikin da yake nema. Ga sadakar ₦100 a bawa malam.
Allah ya ba shi aiki mai albarka.
Malam, wata baiwar Allah da take cikin garin Gombe ta wato ta zo shagon Uncle Thousand a cikin garin Gombe, ta bashi ƙur'anai guda huɗu, wato da niyyar Allah ji kan yayanta da kuma iyayenta. Sai kuma matar Uncle Thousand, Hajiya Khadija, ta bayar da ɗan kunna dozin 10 wa marayu da niyyar Allah wato ya kare ‘yarta ya kuma ba ta lafiya.
Allah ya karɓa. To kun ga dai wata mata tun daga Gombe ta ba da ƙur'anai guda huɗu, saboda haka yanzu ƙur'anin ma yana kan hanyar zuwa, in Allah ya kai mu da safe gobe za a kawo su. Kaga tun daga Gombe don neman lada ƙur'anai yana nan yana zuwa mana nan. Saboda haka duk wanda yake da niyya ya kawo mana sadakan ƙur'anin nan domin a bawa masu karantawa a cikin wannan wata mai daraja. Sannan kuma matan Uncle Thousand ta ba da ɗan kunne wa marayu, kaga ita ma tana cikin garin Gombe. Hajiya Khadija, da niyyar yatta Allah ya ba da lafiya wa yatta, Allah ya ba da lafiya wa yatta. Kuma ita wannan baiwar Allah mai ƙur'anai kun ji cewa iyayenta ne suka rasu da wanta duka, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kan wanta, Allah ya ji kan iyayenta, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kan wanta, Allah ya ji kan iyayenta, Allah ya gafarta musu.
Ala gafarta malam, maman Momi anguwar Sarakuna tana neman addu'a bisa annobar da ke damunsu ta gobara. Tsawon wata 4 kenan malam. In sun yi hijira sai wutar ta bi su duk inda suka koma. Shine suke neman addu'a daga mamar Ummi, wato daga mamar Momi anguwar Sarakuna, ta ce ga sadakar ₦500 a bawa malam.
Allah ya yi musu.
Ga ₦100 a bawa alaramma, ga kuma ₦100 a bawa mai karanta takarda, sai ₦100 a bawa marayu.
Allah ya yi musu. Allah ya yi musu.
Ala gafarta malam, Gali da ke kasuwar Mudalwal yana neman addu'a Allah ya raya masa ‘yarsa da kuma ƙannansa, wato Allah ya buɗa masa kasuwancinsa. Saƙo daga Sarkin Fawon Zanna.
Allah ya buɗa musu. Allah ya buɗa musu.
Malam, Baba mai ɗan wake tana neman addu'a Allah ya buɗa mata kasuwancinta.
Allah ya kawo ciniki. A yi ta cin ɗan waken. Allah ya kawo ciniki. A yi ta cin ɗan waken. Allah ya kawo ciniki. A yi ta cin ɗan waken.
Malam, ga sadaka Alƙur'ani da niyyar Allah kai ladan kabarin ƙanwarta Ruqayya daga Sagira anguwar Bauchi.
Allah ya kai. Allah ya kai.
Ala gafarta malam, Haruna mai toci ya ba wa malam sadakar ₦300, sai kuma ₦200 ya ba wa mai karanta takarda da niyyar Allah ya buɗa masa kasuwancin tocinsa da yake yi.
Allah ya kawo ciniki. Allah ya buɗa ma.
Malam, wasu bayan Allah suna neman addu'a akan jarabawar da suke zanawa, wato da suka zana ta neman aikin 'yan sanda.
Allah ba da nasara.
Malam, Fatima ta ba da sadakar yadi 30, 10 na malam, 20 na marayu, da ₦5,000, da ₦5,000 na malam, ₦1,000 na alaramma, ₦1,000 na 'yan amin, ₦1,000 na mai karanta takarda, da niyyar Allah ya buɗa wa mahaifanta.
Allah ya buɗa. Allah ya buɗa musu.
Malam, wata baiwar Allah tana neman addu'a, tana da juna biyu, da niyyar Allah ya sauke ta lafiya.
Allah ya sauke ta lafiya.
Malam, 'yan makarantar Dr. Ibrahim Tahir suna neman addu'a akan za su fara zana jarabawar NECO.
Allah ba su nasara.
Allah gafarta malam, wata baiwar Allah ta kawo sadakar buta da niyyar Allah ya bata lafiya.
Allah ba ta lafiya. Allah ya yi mata. Ta kawo butocin an kai masallaci an fara alwala da shi. Saboda haka Allah ba ta lafiya.
Allah gafarta malam, ga sadakar Qur'ani guda 5 da niyyar Allah ya ji kan iyayenta, yaranta Allah ya shirye su.
Allah ya tabbatar.
Malam, 'yan makarantar Basmala suna neman addu'a Allah ya ba su sa'a jarabawa daga Sa'id M. Sa'id.
Allah ya tabbatar.
Malam, wata baiwar Allah tana neman addu'a Allah ya buɗa wa mijinta, ta ce ga ₦200 na malam, ₦100 na 'yan amin, ₦200 na mai karanta takarda, da niyyar Allah ya amshi addu'a.
Allah ya tabbatar.
Malam, wata baiwar Allah mai suna Rashida tana neman addu'a Allah ya bata miji na gari.
Allah ya bata miji na gari.
Allah gafarta malam, ga sadaka Alƙur'ani da niyyar Allah ya ji kan mahaifanta.
Allah ya ji kan iyayenta.
Allah gafarta malam, ga sadaka Alƙur'ani guda 10 da niyyar Allah ya shiryar mata da yaranta, Allah ya musu albarka.
Allah ya shirya mata da yaranta. Allah ya musu albarka.
Allah gafarta malam, wannan ya ce ina neman addu'a Allah ya bani, wato tace tana neman addu'a Allah ya bata miji na gari, iyayenta Allah ya musu albarka, ga sadaka Alƙur'ani.
Allah ya tabbatar.
Malam, wata baiwar Allah tana neman taimako, wato kuɗin maganin ‘yarta, ba ta da lafiya, tana fama da sikila, suna kwance a asibiti. Ga mai niyyar taimakawa ga lambar waya kamar haka da ta bayar: 08085194860.
Allah ba da nasara.
Assalamu alaikum malam, wannan takardar ta ce mu marayu ne, mahaifinmu ya rasu ya bar mu da wato dukkanmu mata ne. Wani bawan Allah ne ya ba mu aron ɗaki muke zaune a ciki, gashi yanzu ɗakin ya tashi sakamakon iskar da aka yi, shine muke neman taimako. Ga mai niyyar taimakawa ga lambar waya kamar haka: 08104365221 da kuma 09067197939.
Allah ya yi mata wannan damuwa. Allah ba da mai, Allah ka wanda zai gyara musu. A wannan abin tausayi ne. Abin tausayi, ka jima marayu ne. Mu je.
Allah gafarta malam, wata baiwar Allah tana neman taimako a gun 'yan uwa musulmai, suna zaune da 'ya'yanta marayu a gidansu, iska wato iskar da aka yi jiya ya rusa musu gida. Ga mai niyyar taimakawa ga lambar waya kamar haka: 09063098121.
Allah ba da ikon taimakawa.
Allah gafarta malam, sarkin Duku, wato sarkin Duku ya aiko sako yana gaisar da 'yan amin.
Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya ƙara masa albarka.
Allah gafarta malam, Abdullahi dan masanin Galambi yana roƙon addu'a a wajen malam da 'yan amin bisa makiya da suka dame shi.
To ga in ba da makiyan ba za ka rayu ne? Eh, ai maki taki ne. Eh, wanda yake maka hasada ai taki ne. Gai dan masanin ina ne wai?
Dan masanin Galambi.
To dan masanin Galambi, Allah ya kare mu daga sharrin makiya. Allah ya kare ka. Akwai wata baiwar Allah da ta kawo Qur'anai guda 30 jiya. Sannan bayan Qur'anai guda 30 ta kawo min yadi 10, ta kawo marayu yadi 10. Akwai kuɗin alaramma, to dai takardar ina ga bai zo ba ko? An karanta ko? Akwai kuɗin alaramma, to ina ganin kamar bai, don sunanta Hajiya Fatima ne. To kaga sunanta bai fito ba. Hajiya Fatima tana da 'ya'yanta Da niyyar Allah ya musu albarka. Matsalan da yake damun su, Allah ka yaye musu. Za mu binciko takardar nan don mu karanta, saboda ba ƙaramin hidima ta yi ba, kuma ta yi domin Allah. Wanda zai cire, mace ta cire kuɗi aljihun da ta sayi ƙur'anai guda 30, mace, eh? Sannan kuma ta ban 5,000. Ta ba wa alaramma 1,000. An karanta ko? No. Amma to ina ga akwai abubuwan da ba a sa a ciki ba, don takardan ba haka ya zo ba. Ya kamata a bincika takardan.
Malam, Aishatu ta ba da ƙur'anai guda biyu da fatan Allah ya kira ta hajjin bana da za a yi, ya kuma saka wa iyayenta da
Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To jama'a, mu yi addu'a sosai. Kun shirya? Eh? To bismillah.
Eh? Tana roƙo ne Allah ya kira ta hajjin bana ma.
Allah, mu yi addu'a kai kuwa. Allahumma salli, to hajjin bana. Aisha, to Allah ya kai ki Makka. Allah za mu je tare. Cikin sauƙi. Cikin sauƙi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ya ji kan iyayenmu. Allah ya gafarta musu. Allah ka ji kan iyayenmu. Allah ya gafarta musu. Allah ka ji kan iyayenmu. Allah ya gafarta musu. Allah ka ji kan uwata. Allah ka ji kan uwar uwata. Allah ka ji kan uban uwata. Allah ya ji kan ubana. Allah ya ji kan uwar ubana. Allah ya ji kan uban ubana. Allah ya ji kan. To Allah rama, in nace zan maka addu'a zaka ce na zagi iyayenka. Allah rama, Allah ya ji kanka. Allah ya ji kan iyayenka. Mai karantawa, Allah ya ji kanka. Allah ya ji kan iyayenka. Dan nace uwar ubansa zai ce na zage shi ko? Yan amin, Allah ya ji kanku. Allah ya ji kan iyayenku. Yan amin na nesa, Allah ya ji kanku. Allah ya ji kan iyayenku. Yan amin na Bauchi, Allah ji kanku. Allah ji kan iyayenku. Yan amin na Gombe, Allah ya ji kanku. Allah ji kan iyayenku. Yan amin na Adamawa, Allah ya ji kanku. Allah ji kan iyayenku. Na Azare ma haka. Na Gamawa ma haka. Na Najeriya ma haka. Da me ba mu roƙa ba? Mugun ji, mugun gani, Allah ya kare mu. Mugun tanadi, Allah ya wargaza. Mugun kulli, Allah ya wargaza. Masu neman mu da sharri, Allah ya mayar musu. Allah ya tona asirinsu. Masu neman jihar Bauchi da sharri, Allah ya tatile kafansu. Sharrinsu Allah ya mayar musu. Masu neman Gombe da sharri, Allah ya mayar musu. Masu neman Adamawa da sharri, Allah ya mayar musu. Masu neman Azare da sharri, Allah ya mayar musu. Masu neman Gamawa da sharri, Najeriya da sharri, Allah ya mayar musu. Ya muku albarka, albarka. Bawan Allah da ya ɗauki nauyin mu Adamawa, Allah ya biya maka bukatunka na alhairi. Bayin Allah, kaga wannan matan da ta ɗauki nauyin mu Azare nan, mace fa, mace, la ilaha illallah. Allah ya miki albarka. Allah ya ji kan iyayenki. Kai, albishirinku. Akwai yan amin ɗinmu da dama sun yi kuɗi fa. Kuna ganin amin. Allah ya muku albarka. Allah raba ku da iyayenku lafiya. Baraya, Allah ya maka albarka. Allah ya wa zuri'anka albarka. Na Gamawa, Allah ya gama ka da alhairi. Allah gama iyayenka da alhairi. Me ba mu roƙa ba? Ruwan sama, ruwan sama, ruwan sama, tun damina bai gama shiga ba, mu je mu roƙi ruwan sama, mu je mu jangwalo. Mutane kuna gaggawa, yaushe daminan ya fara mu je mu roƙi ruwan sama? Ai ka san irin ruwan da za a yi haka kawai mu je mu jangwalo. Allah ya muku albarka. Ba za mu roƙi ruwan sama ba gaskiya.
Manajan Refawa na Gombe, Allah ya maka albarka. Manajan Refawa na Gombe, Allah jikan iyayenka. Kai, hukuman wamenan addinai, kwamishinan addinai, kwamishinan ma'aikatan al'amuran addinai, Allah ya muku albarka. Don su ne sai su ce a sa sunan mai tauhidi. Saboda gwamnati ta ɗauki nauyi, su suka sa sunana, gwamnati ta ɗauki nauyi na a Gulab FM, su suka sa sunana, gwamnati ta ɗauki tafsirin na a BRC, su suka sa sunana, gwamnati ta ɗauki nauyin wannan tafsiri a BATV. Kwamishina wai ne? Religion. Ta ma'aikatan al'amuran addinin musulunci da kwamishinan ku duka, Allah ya muku albarka. Da me ba mu roƙa ba? Balawunti ko? Ka gani alheri ko? Ka ga alheri ko? Ka ga suna kiran Balawunti, Allah ya maka albarka. Allah ƙara maka dukiya. Usman Adamu Sufi, Allah ya maka albarka. Allah ƙara wa mahaifiyanka lafiya. Allah ƙara maka daraja. Masu neman ka da sharri, Allah ya mayar musu. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين.